Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Gwamnatin Najeriya ta amince da shirin daina hukunta mutanen da suka yi yunkurin kashe kansu. To, wai yaya za a yi da su kenan? Ƙyale su za a yi ko kuwa? Ku biyo mu ta cikin shirin. Ana zargin wata kishiya da cin mutuncin kishiyarta tare da lakaɗawa 'yarta duka sakamakon samun wani saɓani. Kowane iri ne? Ita ma kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemu ta ci gaba da shari'ar nan da ake zargin wani mutum da gina wata plaza da ake leƙawa gidajen makota. Wata kotun majistare ta aike da wani ɗan Hisba gidan gyaran hali bisa zarginsa da cin amanar wata mata bayan da ta bashi kuɗi a gina mata rijiyar burtsatse, kuma ya ce ya gina, amma kuma ba haka ba. Inda ranka aka ce ka sha kallo, an gurfanar da wasu mata biyu a kotu kan zargin yi wa wata ƙawarsu marigayiya sata a yayin zaman makokinta. Ka ji fa wani mummunan aiki. Allah ya kyauta. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani sabon hukunci da gwamnatin ƙasar nan ta amince da shi na daina hukunta waɗanda suka yi yunƙurin kashe kansu kamar yadda ake yi a baya. Gwamnatin Najeriya dai ta amince da shirin a daina hukunta mutanen da suka yi yunƙurin kashe kansu ne. A yau, wannan sauyi wani muhimmin ci gaba ne a ƙoƙarin da ake yi na kawo sauyi a harkar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a Najeriya, inda yanzu haka ake iya yankewa wanda aka kama da yunƙurin kashe kansa hukuncin ɗauri da zai iya kaiwa na tsawon shekara ɗaya. A wata ganawa da manema labarai, ministan lafiya na Najeriya ya ce yunƙurin kashe kai babban matsala ce a ƙasar nan, inda ake samun kimanin mutum 300,000 da ke yunƙurin kashe kansu a ƙasar nan cikin shekara guda. Kuma ana samun kimanin mutum 7,000 da ke samun nasarar kashe kan nasu. Farfesa Ali Pate ya ce a yanzu za a maye hukuncin da ake yankewa da kula da lafiya, nuna kulawa da bayar da taimako. Sai dai a nasa ɓangaren, barista Badamasi Suleiman Gandu lauya ne mai zaman kansa a nan jihar Kano. Mun nemi ƙarin bayani daga gare shi, inda kuma yi mana.
Yana da kyau dai mu sani kan cewa duk wanda Allah ya bawa rai, to haƙƙi ne akan shi ya kare wannan ran nan nasa. Kuma duk wanda ya yi yunƙurin ya kashe kansa da kansa, wannan laifi ne a dokokin ƙasa. Abin duba a nan wurin shine tun daga wani ci gaba da aka samu, gwamnatin Najeriya ta aminta da daina hukunta masu yunƙuri da kashe kansu. Amma dai abin da ya kamata ya kasance a nan wurin shine duk yayin da aka ga mutum yana yunƙurin kashe kansa, shine dole dole a bincike shi, a kama shi, a fara binciken lafiyarsa. Domin mafi yawancin lokaci masu irin wannan halayya za a same su da wani nau'i na taɓin ƙwaƙwalwa. Wasu kuma akwai shaye-shaye, wasu kuma akwai yanayin da rayuwa da take ciki. Yayin da aka bincika aka ga yaya meye dalilin, meye musabbab, to gwamnati sai ta nemar da mafita maslaha akan shi wannan wanda ya yi yunƙuri, wanda wannan abin sai ya fi zama daidai ga adalci.
Sai dai babban ƙalubalen da ake fuskanta a yanzu shine fama da mummunan ƙarancin masu kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ƙungiyar likitocin lafiyar ƙwaƙwalwa ta Najeriya ta ce akwai ƙasa da likitan lafiyar ƙwaƙwalwa ɗaya da ake sa ran zai kula da masu lalura sama da 200. To ga kuma ƙarin waɗannan da ake ƙoƙarin a yi musu a yanzu. Hakan ne ya sa muka tuntuɓi ɓangaren masu lura da lafiyar ƙwaƙwalwa domin ji daga gare su, wai yaya abin zai kasance, ta yaya za su haɗa na da da kuma wannan ƙari da ake ƙoƙarin yi musu, shin ma ɓangaren nasu ne sun aminta? Sai dai hakan mu bata cimma ruwa ba domin ba mu samu martanin ko ɗaya daga gare su ba. Amma ku biyo mu bashi, za ku ji mu tafi da su a shirye-shiryenmu na gaba. A nan kuma wasu direbobi da masu shigowa jihar Kano kasuwanci ne suka ce rashin wurin ajiye motocin da za su ajiye kayan da suka siyo a kasuwannin Wambai da Kwari na jefa su cikin mawuyacin hali tare da kawo koma baya a fannin su na sufuri da kasuwanci.
Don haka ne ma direbobin ke roƙon gwamnan jihar Kano da ya dube su da idon rahama domin samar musu da guraren ajiye motocin.
Ni direba ne daga jihar Katsina. A roƙonmu ga wannan gwamnati ta jihar Kano shine gurin tsayawa, ma'ana gurin parking inda za mu tsaya da motocinmu in mun zo da 'yan kasuwa a tsanake mu sai kaya mu ɗauka mu fita. Shekara 3 da ta wuce akwai guri, bayan an yi rusau ɗin Idi ne aka ba mu umarnin mu fita waje.
Yanzu wannan hali kuke ciki?
A yanzu muna cikin halin tsananin takura, cunkoso, gosulo a inda muke fakin domin a rakuɓa muke.
Wannan masallaci na Idi, tunda ba abin da ake yi da shi, idan wani doka ne za ta sa mana da ƙa'idoji, da izinin Allah za mu yi biyayya.
Su ma 'yan kasuwar da ke zuwa Kano daga wasu jihohin don sarar kayan sun bayyana cewar rashin tabbas na inda za su ajiye motar na jefa su cikin zulumi.
Yake kawo ki wannan kasuwa?
Ina sayan atamfofi da robobi haka inda direbobin suke zama kuma ba wuri, gaskiya muna cikin cunkoso yanzu.
To me hakan yake haifar muku?
Gaskiya ana sata mana kayayyaki da haka saboda rashin wanda ba mu da shi. Muna buƙata a taimaka mana da Allah, a ba direbobi da Allah wurin su inda su zanna su kawo kayan mu hankali kwance, mu koma hankali kwance. A taimaka mana da haka da Allah. Kasashen da kan shigo shobi so.
Domin Allah ni dan kasuwa ne, ina zuwa sayan kayayyaki a nan cikin kasuwanni. To sakamakon direbobin mu ba inda suke samun guraren da suke faki. Ana koro mana direbobi mu zo mu aje kaya a sace, mu aje kaya a sace. Sanadiyar haka ma duk 'yan kasuwan mu wasu da yawa sun koma wasu jihohin sayayya.
Yanzu me kuke buƙata?
A taimaka mana dan Allah a samun mu direbobin mu wurin fakin inda za su riƙa sa motocin su. In muka sayo kaya mu samu inda za mu riƙa aje kaya.
Sai dai duk ƙoƙarin da wakilinmu Abba Isa Muhammad ya yi don ji daga ma'aikatar sufuri ta jihar Kano, hakan mu bata cimma ruwa ba, amma za ku ji mu da martaninsu a shirye-shiryenmu na gaba. Hausawa na cewa rana dubu ta ɓarawo ɗaya tak ta mai kaya, a nan kuma hukumar DSS ce ta cafke wani jami'in bogi da yake damfarar mutane kuɗi haɗi da tsoratar da su idan ya sanyo yunifom ɗinsu. Kaji tsaurin ido. Ga dai wakiliyarmu Zainab Sabi'u Gabari da za ta fayyace mana yadda aka yi da wannan bawan Allah.
Hukumar Tsaro ta Farin Kaya DSS ta kama wani mutum, Moferewa Maiye, bisa zargin kwaikwayon jami'an hukumar da kuma amfani da kayan DSS wajen tsoratar da jama'a da karɓar kuɗi a birnin tarayya Abuja. An kama Maiye ne a maɓoyarsa da ke kusa da mahaɗar Nitel kan titin Adetokunbo Ademola Wuse 2 Abuja, bayan jami'an hukumar sun samu bayanan sirri kan ayyukansa. A lokacin da aka kama shi, jami'an DSS sun same shi sanye da kayan aiki irin na hukumar tare da bindigar bogi. Wata majiya daga ɓangaren tsaro ta ce wanda ake zargin ya kasance yana amfani da kayan hukumar da bindigar bogi wajen tsoratar da masu ababen hawa da sauran jama'a tare da karɓar kuɗi daga hannunsu. Majiyar ta ce yayin da ake yi masa tambayoyi, Maiye ya bayyana cewa ɗan uwansa Mande Maiye, wanda ya rasu shekaru da dama da suka gabata, ya kasance jami'in DSS. A cewarsa, kayan hukumar da aka same shi da su na ɗan uwansa ne da ya rasu. A halin yanzu DSS na ci gaba da yi wa wanda ake zargin tambayoyi, yayin da ake bincike kan yadda ya mallaki kayan hukumar da kuma tsawon lokacin da ya shafe yana kwaikwayon jami'an tsaro.
To Allah ya kyauta. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Alabashi idan muka dawo, shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu karkata zuwa kotu. Inda can daga kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin alkali Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. Wata mata aure ce ta garzaya kotun kuma ta yi ƙarar kishiyarta da kuma ƙanwar kishiyar. Matar da ita ce kishiyar tata tana cin zarafinta da zagi kala-kala tare da lakaɗawa yarinyar ta duka, kuma suka bi ta har gidan kakarta suka yi mata duka a unguwar Ɗan Agundi. Kotu ta waiwayi ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙara, wato kishiyar, sai ta ce ɗanta ne ya zo gidan wajenta, wanda shi agola ne, yake tambayan ina ummansa, sai ɗan kishiyarta ya kore shi ya bar gidan saboda shi ba ɗan gidan ba ne. Hakan yasa aka samu saɓani har zuwa wajen 'yan sanda. Kuma ta ce wai yarinyar mai ƙara ita ce ta ce da ɗanta ɗan shaye-shaye, ɓarawo, haka ya tunzura ta suka dake ta. Kotun ta ji bayanin ɓangarorin biyu, amma wadda ake ƙara ta biyu bata zo kotu ba. Hakan yasa aka ɗaga zaman zuwa ranar 28 ga watan 10 domin halartar wadda ake ƙara ta biyu ta bayyana a gaban kotu. To za mu ci gaba da bibiya. Har Allah ya kai mu wannan rana, Allah ya sa muna da rai.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin alkali Ali Ɗanzaki aka ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake zargin Bashir Muhammad Nura Arzai sakamakon gina wata plaza a dab da gadar Kurna, wadda ake zargin mutane suna leƙa gidajen matan aure. Tun da fari dai Jamilu Abubakar da mutane uku su ne suka yi ƙara a gaban kotu, har ta kai alkali da kansa ya zo ya gane wa idanunsa wajen, kuma daga bisani kotun ta umarci mai plazan ya rufe wajen, amma sai ya rufe wani wajen ya ƙyale wani wajen. A zaman kotun wanda ake kara bai je kotun ba kuma bai yi aiki ba, hakan ya sa alkali ya ba da umarnin a sake aike masa da sammaci zuwa ranar 4 ga watan 9 domin ya bayyana a gaban kotun. Yau da ya kimanin shekaru 2 kenan ana gudanar da wannan shari'a. Ko yaushe zai zo ƙarshe? Allah ya kai mu lokacin, ya sa kuma a samu daidaito. Wannan kenan. Can kuwa da kotun majistret da ke Gyaɗi-Gyaɗi aka aike da wani ɗan Hisba gidan gyaran hali bisa zarginsa da cin amanar wata mata bayan da ta bashi kuɗi a gina mata rijiyar burtsatse, kuma ya ce ya gina, amma kuma ba haka ba, daga bisani ya ce ya gina wanda kuma ba hakan ba ne ba. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wanda daga kotu.
Tun da fari dai mai ƙara, wato Fatima Abubakar Sharɗa, ta garzaya ofishin 'yan sanda inda ta yi ƙarar Suleiman Abba Isa Sharɗa akan zargin ta bashi kuɗi domin ya sa a gina rijiyar burtsatse domin ya sadakatar jariya, amma hakan ba ta samu ba. Bayan kammala binciken 'yan sanda aka tura su kotun majistare mai lamba 11 da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rabi Abdulkadir, ɗauke da takardar tuhume-tuhumen zamba cikin aminci da kuma cin amana. Bayan karanto masa ya musanta, mai gabatar da ƙara ta buƙaci a ba su wata rana domin su kawo shaidunsu. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 2 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi, ta kuma aike da shi zuwa gidan gyaran hali. Mai shari'a ta wayi mai ƙara inda ta ce ‘yar uwarta ce mijinta ya rasu, ta ce tana so a gina masa rijiyar burtsatse. Hakan ya sa ita mai ƙara ta neme shi a matsayin sa na ɗan Hisba, ta ba shi naira 550,000, kuma ya ce za a gina rijiyar a garin Dutsen Ƙarya da ke ƙaramar hukumar Bagwai. Amma daga bisani babu rijiyar, har ma ta ce ya kawo mata takardar godiya daga hukumar Hisba. Kotun ta wayi wanda aka yi ƙara, amma ya ce tabbas ya gina rijiya amma a Tukuntawa, saboda inda aka yi magana ta farko an samu matsalar waje, kuma tun farko ba ya ce ta bashi kuɗin ba, kuma ya ce sun yi shawara da ita a matsayin sa ɗan Hisba shine ya kamata ya nemo inda za a gina wannan rijiyar. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da mai ƙara, wato Fatima Abubakar, inda ta yi ƙarin bayani kamar haka.
Shi Suleiman Cedi yana aiki a Hisba office na Sharaɗa yake aiki. To shi kenan na irin sai na masa magana, na ce ana buƙatar rijiya, sai ya ce min akwai rijiya, za a yi min rijiya nan Dutsen Kariya. Sai na ce masa to. Ya gaya muka yi magana da shi wa masu rijiya magana, na ba shi kuɗi 550,000, ya ce za a yi kullum, yau ya ce min in zo yau, ya ce min zo gobe. Ashe duk maganan da yake ƙarya yake yi. Sai da ni kaɗai na je wajen, sai na je na samu mai gari aka ce min ai bai ba wani rijiyan da ya yi. To yanzu dai gashi nan dai mun zo kotu kuma an kashe gidan gyaran hali.
Ha kuma mun so ji daga bakin wanda aka yi ƙara, amma ya ƙi cewa komai.
Na gaida babana. Inda Ranka aka ce ka sha kallo, an gurfanar da wasu mata biyu a kotu kan zargin yi wa wata ƙawarsu marigayiya sata a yayin da ake tsaka da zaman makokinta. Ka ji fa wani mummunan aiki, mai sauraro. To koya aka yi da su yanzu? Ga dai wakiliyanmu Zainab Abdulkarim Kofan Na Isa.
Matan guda biyu, Kezia Nathan mai shekaru 26 da Janet Caleb mai shekaru 29, sun gurfana a gaban kotun majistare da ke Kaduna bisa zargin satar kayayyakin ƙawarsu a lokacin zaman makokinta. Ana tuhumar matan, waɗanda ke zaune a unguwar Boro, da laifin haɗa baki wajen aikata laifi da kuma sata. Sai dai matan sun musanta zargin da ake musu, inda suka bayyana a gaban kotun cewa ba su amsa laifin da ake tuhumar su da shi ba. Mai gabatar da ƙara, Chidi Leo, ya shaidawa kotun cewa an aikata laifin ne a ranar 10 ga watan Agusta a yankin Sabon Tasha da ke Kaduna. A cewar mai gabatar da ƙarar, matan ƙawaye ne ga marigayiyar mai suna Lydia James. Ya ce bayan sun samu labarin rasuwarta, sun je ɗakinta a lokacin makoki, suna nuna kamar suna jimamin rasuwarta. Sai dai ana zargin cewa sun yi amfani da wannan damar wajen satar kayayyakin wadda ta mutu, waɗanda darajarsu ta kai Naira 870,000. Kotun ta saurari tuhume-tuhumen da ake yi musu, yayin da matan suka musanta aikata laifin.
To ai dama in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Sun manta cewa inda take yanzu, su ma wata rana nan za su je. Allah ya kyauta. Ya raba mu da irin wannan halin. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, Mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take karatun harkar lafiya, sai dai abin ya gagara yanzu. Ta zo ita da mahaifiyarta suna neman kuɗin makaranta domin ta ci gaba da wannan karatu, sun ce ba su da hali, tana neman naira 86,500. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Sa'adatu Adam da take neman kuɗin magani naira 12,000. Haka zalika mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma Usamatu Ibrahim da take neman kuɗi ana mata aiki a asibitin ƙashi, tana neman naira 330,000. Sai kuma na wani bawan Allah ɗan kimanin shekaru 47, yana fama da lalura a gadon bayan shi wadda har ta kai yanzu baya iya tafiya, yana kwance a asibiti, gashi kuma ba shi da yanda za su, magunguna ma an kasa siya, yana neman naira 2,310,000. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka duka kuma da aka shirin namu na wannan rana ya kammala. Amma yayin dukkan abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdullah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasir Salisu Zango, Abdulrahman Ado Baba ne ya sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.